Shin ana iya son manzon Allah ba tare da biyayya gare shi ba? Ko kuma biyayya gare sa ba tare da soyayya ga shi manzon Allah ba? Misali, mutum ya ce soyayya ta wadace shi, amma za ka ga kuma ba ibada, ba koyi, ba koyi.
Ba koyi.
Sai kuma za ka samu wani shi kuma bai girmama soyayya ɗin nan, amma akwai ƙoƙarin ibada. Malami, za ka ce game da wannan tambaya?
To kowanne yana da buƙata.
Shi wanda ya turo da wannan tambaya shine daga Khalifa Zubair Yamsani Nasarawa daga nan cikin garin Kaduna.
To alhamdulillah, wannan tambaya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Na.
Soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai sun mata ta'arifi.
To.
Ma'ana, me ake ce ma soyayya? Tun farkon lafazin soyayyan ma. To tun daga nan Imam Al-Qadi Iyad ya kawo a cikin Ashifa ta'arifat na malamai da yawa. Watan ɗaya daga ciki suka ce ma'anan soyayya mutaba'a, koyi, biya, shi ake ce ma soyayya.
To.
Sufyanu Thauri yana daga cikin wanda suka faɗi haka. Yana daga cikin ayyimma manya-manya a musulunci. Aka ce watakila sun kalli waccan aya da muka gabatar ta qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kaga dan haka waɗanda suka fassara soyayya mutaba'a, biyayya, to wannan sun harari wancan ne.
Na'am.
Wasu suka ce abin da ake ce ma soyayya ba da kariya a janibin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya ba da rayuwarsa gabaki ɗaya akan kare matsayi da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ba da kariya ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam shine soyayya. Wasu suka ce ma'anar soyayya ambaton, yawan ambaton abin masoyi, ya zama ba komai a bakinka kullum sai abin da kake so. Kamar yadda dai yanzu aka sani a irin wannan rayuwa tamu, watan duk abin da kake so za a riƙa jin shi kana faɗarsa a bakinka. To wannan watan saboda zuciya ne, ya zauna a zuciya ne har ya yawa, sai baki na yawan faɗi. To da haka aka ce yawan ambaton masoyi shine ma'anar soyayya. Wasu suka ce a'a, shauƙi, zuciya ta zamo kullun abin da ke cikinta masoyin nan. Da haka wasu suka ce soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam shauƙi a cikinsa. To dai ta'arifat ne suna da yawa saboda yanayin lokaci, amma gabaki ɗaya malamai suka ce ba suna warware juna ba ne, ba suna warware juna ba ne. Waɗannan sai aka ɗauke su a matsayin alamomin soyayya. Ita soyayya, haƙiƙanin soyayya cikin zuciya take.
To.
Haƙiƙanin soyayya cikin zuciya take. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da ya je Madina, matan Banu Najjar sai suka yi layi a wajen Madina suka tarbi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna waƙa: mu ne ‘yan matan Banu Najjar, muna mara balale da wannan babban makoci ya habbaza Muhammadun min jari. Suna waƙa. Sai manzo Allah ya ji daɗin abin da suke faɗa. Sai ya waigo haka, sai ya ce a tuhibbibna ni, kuna so na ko? Sai suka ce eh, muna son ka ya Rasulullahi. To abin da manzo Allah ya ba su amsa sai ce wallahu yashhadu inna qalbi yuhibbukunna. Allah ne shaida zuciyata tana son ku. Kaji, zuciyata tana son ku. Da haka aka ce mahallin inda soyayya take cikin zuciya. Amma waɗancan abubuwa duk alamatu ne. Koyi, in aka ga kana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alama kana son manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma rashin koyi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam illa ce babba ga soyayya, domin soyayya za ta zama tana da alamar tambaya. Shin soyayyan nan ko sadiqa ce? Kamar yadda mawaƙi yake cewa ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu hadha la'amri fil qiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la'ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Shin kau soyayyan nan ta gaskiya ce? Kana bayyana da kana son Ubangiji, amma kuma kana bayyana da saɓonsa? A'a, da sake. Yace da sake, da soyayya ka gaskiya ce, ta cika, kamilar soyayya ce, za ka bi Ubangiji tabaraka wa ta'ala sau da kafa cikin duk abin da ya umarni da abin da ya hane. Don haka alamar son Annabi sallallahu alaihi wasallam koyi. Don haka mutum kawai ce yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam baya sallah ko baya sha'arul Islami, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yayi baya yi, abin da manzo Allah ya ce yayi baya yi, wannan soyayya ba soyayya bace.
Domin in soyayya ce, zai bi abin da manzon Allah ke so. Ai ka kwatanta yau kam ko ɗan takararka, tunda muna cikin lokacin siyasa ne, in ka fahimci yana da wani abun da yake so, za ka ga kana da sha'awa da wannan abun, saboda ɗan takararka na son wannan abun. To yaya ɗan takararka a siyasance in yana son wani abu kana son abun saboda shi, to ya ba za ka so abin da manzon Allah ke so ba sallallahu ta'ala wasallam? Ai koyi da Annabi sallallahu ta'ala wasallam kam shine babba alamar son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan amsa, Shehu Ahmad Tijani radiyallahu tabaraka wa ta'ala a cikin Jawahirul Ma'ani yana irin wannan maganar, yace son Annabi sallallahu alaihi wasallam na da alamomi da yawa, yana nan a cikin Jawahirul Ma'ani. Yace son Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da alamomi da yawa, amma a'zamuha al-iqtida'u bihi والتمسك بسنته والاهتداء بهديه وسلوك طريقته. يقول الله تبارك وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Yace ai daga alamomin son Annabi sallallahu alaihi wasallam, babban alamar son Annabi koyi da manzon Allah.
Koyi da
Koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an ce manzon Allah yayi, ka riƙa koyi da shi. In yayi umarni ayi, ka yi da'a gare shi cikin wannan, shine babban alamar ka ta son Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga dole masoyi sai ya hada da mutaba'a, sannan soyayya za ta zama kamilar soyayya. Haka shi ma wanda yake mutaba'ar kadai, amma shi kuma abinda ake ce ma soyayya, ƙauna da ba da rayuwa fiye da kowa, da zaɓin manzon Allah fiye da kowa, fiye da komai. Domin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku imaninsa bai cika sai ya fi so na fiye da iyayensa, sai ya fi so na fiye da matansa, fiye da ‘'ya'yansa, fiye da iyayensa, fiye da komai, har rayuwarsa da ke tsakanin haƙarƙarinsa, sai ya fi so na akan haka. To don haka shi ma wanda ya riƙe mutaba'a, to sai ya haɗa ta da cikakkiyar soyayya, fifita manzon Allah akan kowa har rayuwa, ya ji ba abin da ya kai mayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga kowanne ya haɗa. Wancan mai da'awar soyayya ba mutaba'a, ba inda za ta kai shi. Wannan ma mai da'awar watan mutaba'a amma ba soyayya, yana jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kowa normal yake a daidai, a to wannan akwai saura. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake Sayyidina Umaru, suna tafiya da Sayyidina Umaru, sai ya riƙe hannun Sayyidina Umaru haka, sai Sayyidina Umaru ya ji daɗin manzon Allah ya riƙe hannunsa suna tafiya. Sai ce, ya Rasulullahi, wallahi na fi son ka fiye da matana da ‘'ya'yana da iyayena da dukiyata da komai, in ba rayuwata da ke tsakanin haƙarƙarina ba. Manzo Allah ya ce, ina, ai lan yu'mina ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi allati baina jambai. Yace Umaru, akwai aiki, akwai aiki, ai ɗayan ku imaninsa ba zai cika ba. Wannan fasarar wasu malamai ne, wasu ma cewa suka yi ba imanin, wasu suka ce a'a, bai cika ba dai. Shine ma'anar lan yu'mina ahadukum, ɗayan ku imaninsa ba zai cika ba ko bashi sai ya fi sona fiye da rayuwarsa. To kaga fiye da rayuwa, kaga inda baka daidaita manzon Allah da rayuwarka ba, ya zaka daidaita shi da wani? To ana son mumini ya kai haka. To lokacin mutaba'arsa da soyayyarsa in sun haɗu, sai su zama sun ja shi, sun kai shi wajen Allah yadda ake buƙata. Shi ma wancan wanda yake da'awar soyayyar sai ya haɗa da mutaba'a. Manzo Allah ya ce ai kaza, amma baka yi. To ina soyayya ka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Manzo Allah ya ce a bar kaza, baka bari ba. Ina soyayya ka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?